Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sadatul kiram, ‘yan uwana, ‘yan Ƙadiriya Riyadu Janna, Ƙadiriya Jannatiya Kahafiya, da fatan muna lafiya. Ina kan hanya na ga ya kamata na tsaya isar da wannan saƙo. Saƙo daga Maulana Amirul Wa'izina, ko da ba kai tsaye ba, kan shirye-shiryen da muke na Takutaha a garin Kano. Lalle lalle duk wani masoyin malam ba mu ɗauke masa wannan taro da za a yi na Takutaha ba a garin Kano, musamman 'yan zauren waƙul imalu fasayarallahu amalakum. To ga aiki ya taso, ka samu kanka a garin Kano ma aiki ne. Ku sani waƙul imalu, mu ne mutanen da babu baya hana mu abun da muka yi niyya. Mu ne mutanen da babu baya ba mu tsoro. Mu ne mutanen da muka mai da samu da rashi ɗaya yake, illa iyaka mukan yi ado da samu. Da samu da rashi ɗaya yake a wajenmu, sai dai mukan yi ado da samu tunda a yanzu da shi ake ado. Don haka za mu haɗu a garin Kano ranar Asabar bi'iznillahi ta'ala domin maulidin Takutaha na Ƙadiriya Jannatiya Kahafiya bi'iznillahi ta'ala. Wanda bai da halin zuwa ya mana magana ko ta gefe, mu ga abin da za mu iya yi, amma kar mutum ya ce mana babu ya hana shi zuwa. Rashin lafiya ɗan ƙarami, kama hanya ka je, a hanya ciwon zai warke. Kai babban rashin lafiya ma kama hanya ka je, in na ajali ne. Allah ya ɗauran mu a garin Kano a munasaban maulidin manzo sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin tutar Maulana Amir Wa'izin Sheikh Dr. Abdul Jabbari. Sako daga Maulana Amir Wa'izina, lokacin da ɗan aiki ya je wajen Maulana Amir Wa'izina yake ba shi labarin irin abubuwan da ya faru a maulidin Bauchi. Maulana Amir Wa'izina ya jinjina, ya ce zai yi burin a maulidin Takutaha da za a yi na garin Kano a Sabul Kahafi Ƙadiriya Riyadu Janna a yi irin wannan gangami. To tun da har malam ya yi sha'awan haka, to ya kamata mu kashe masa ƙishin ruwan wannan al'amari. Ire-iren wannan shi yake sama masa nitso. Yana gidan kaso, yana makarantar Annabi Yusufa, in ya fito kai ka ce wani daula aka kai shi a Paris. Paris, 'yan boko ko 'yan duniya sukan ce Paris aljannan duniya. In malam ya fito kai ka ce daga a Paris yake da zama. Ba wani abu yake sa masa irin wannan nitso ba, sai irin abubuwan da yake gani muke, yake ji muna aiwatarwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da dafa mana. Ba gudu, ba ja da baya, ba kunyan mara kunya, ba tsoron wani mahaluki. Illa iyaka mu zama ma'abota fikira. Mun san ba mamaki ba ne su wa'annan magauta su ɗau matakan hana mu zuwa wannan taro, musamman ji da suka yi muna shelanta za mu yi gangami.
A samu wanda bai san abin da yake yi ba, jami'in tsaro, kai da aka kira ka jami'in tsaro, da musulmi da kirista da bayahude da kafiri, duk yana ƙarƙashin kulawanka. Ba mamaki ba ne ka samu shi kafirin nan da ɗan wani guminsa ake biyan ka hakkinka. Ka samu bayahudan nan da ɗan wani guminsa ake biyan ka. Kiristan nan da ɗan wani guminsa ake biyan ka. Musulmin nan da ɗan wani guminsa ake biyan ka. Me nake nufi? Haraji ko wani abubuwa da yake biya. Ashe ko yana da hakki a kanka. Ɗaukanka aka yi ka kare masa mutuncinsa, rai da lafiya. Bai halatta kawai don kun saɓa addini ko aƙida ka ga bari ka tozarta shi a daidai lokacin da wannan abun da kake yi haramun ne. Haramun ne a addini da rayuwa. To amma rashin sa'a, jami'an tsaronmu sun zama wani abu daban. Ba mamaki ba ne muna da su a gidan nan. Wa qul i'malu, muna da jami'an tsaro, wakilan gwamnati a gidan nan. Me yasa ba mu damuwa da su? Saboda mun san hadafinmu. Mu mutane ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai zama da mu ba zai taɓe ba. Ashabu zikiri, mala'iku sukan zo wajen ma'abota zikiri. In sun koma, Allah ya tambaye su ba akan bai sani ba, me ko samu bayina suke yi? Su gaya masa gashi gashi, Allah ce ko ce masu, ce ana muku albishir da duk na gafarta musu. Wasu daga mala'iku su ce ai akwai wanda suka gani ba abin da ya kawo su ba kenan, gashi gashi. Ce ai wa'annan mutane ne da na tare da su baya taɓewa. Don haka ko 'yan CIA suka zo cikinmu, muna ce musu ahalan wa marhaban bikum, domin za su ga abubuwan da ba su yi tsammani ba. Mu mutane ne da ba mu da wani hadafi a ranmu sai alkhairi. Mai cutar da mu mun fi kyautata masa akan mai, mun fi kyautata wa mai musguna mana akan mai kyautata mana. Kuma mu mutane da mun fi buƙatar mu muzanta fiye da yadda za mu alkinta. Babban abun da buƙata dai shine, babban abun buƙata kawai shine me ke faruwa, musulunci ya kai inda yake son zuwa, musulunci ya je inda Allah yake son ya je. Wannan al'amari da Allah ya ɗora wa malaminmu na tajdidin addinin Allah, mu zama maɗauka kwarin wannan bawan Allah. Wannan kawai shine hadafinmu. Ba mu da wani buri na zama wani abu a duniya. Abin da muke so zama mun riga mun zama. Komai matsayinka, komai kashin matsayin da ka raina, matsayi ne da wani yake nema ya same shi ta kowane hali. Lafiya da kake da shi, komai kashinsa, wani na neman ya same shi ta kowane hali. Don haka duk inda ka samu kanka ka gode wa Allah. Allah Ubangiji sa mu dace. Sai mun haɗu a Kano ranar Asabar.
Allah.